Kar ki zamo cikin irin wanda suke tsoratar da junansu, suna ma junansu mugun albishir da zuwan Ramadan. Tau tau. Daga yau fa ne wa, daga yau fa ne. Kamar dai wata kura ce ake tunkara. A ce tau, Ramadan fa sauran kwana 3, tau tau, sauran kwana 2. Kasashe raggo da wanda ya jahilci ko menene Ramadan shine yake tsoratar da ɗan uwansa cewa ga Ramadan. Amma wanda ya san matsayin watan Ramadan, ya san girman watan Ramadan, shine wanda cikin zumuɗi kullum ma addu'a yake, Allah dai ya sa muna cikin wanda za su samu isa cikin wannan wata. To kuma kana ta addu'a Allah kai ka, Allah kai kuma ya kawo ka, ƙarya ta ƙare. Dama duk wanda ya ce uwar shi madan ce, to landi za ta zo. Bahaushe ya ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ne ta ji daɗi. Saboda haka in watan Ramadan kina cikin masu addu'a ƙarya, kina ɗaga hannuwa, Allah kai ma Ramadan kai, Allah kai, to ya kawo ki. Kuma sai a sami ki kwance ga inuwa kina maka ma jikin ki ruwa. A gashi inda ma kin ce Allah kai kai ki. Kin ce Allah kai ki Ramadan, yau gashi an zo Ramadan, amma duk in aka neme ki sai a tarra ki ƙarƙashin ruwa. Kin yi kwance kamar ruwa. Hasa akwai wanda in Ramadan ya zo har ya fita koyi yake da kwaɗi. Kullum cikin ruwa har Ramadan ya hita. Wai wani mata nawa yake samu ya cika cikin gidan shi kawai ya shigi. Yana alhaji wani yana cikin tano. Yana cikin tano. Wai tano yake kawowa a gidan shi kawai ya cika da ruwa, sai ɗorin nicewa ciki yana ɗago ƙarshe na huta. Malam, abinci guda kaɗai ake ƙetarewa. Na safe dai ba a fasa ci ba. Na dare shi kuma wannan dubul ma ake yi. Abinci guda kaɗai ake ƙetarewa shine mutum ke shiga wannan yanayi. Ya kamata azumi ya karantar da mu tsoron Allah. To ina ga wanda ya shiga kabari bai ƙara cin abinci sai an busa ƙaho. Yanzu akwai wanda yana can kwance kabari ya yi shekara 1000, akwai wanda ya yi 1000. Ya kake ganin al'ummomin da aka yi tun kamin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yau mutum kwanan shi nawa cikin kabari? To kai yau in kan mutu yau ko kan mutu gobe, ka san ko kwana nawa za ka yi kamin a busa ƙahon tashi alkiyama? Duka fa wannan zaman jira ne. Ba ka da guziri sai wanda ka tanada a nan duniya kamin ka mutu.